Kallon mu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku tattaunawa ta musamman da wasu daga cikin fitattun jarumai waɗanda suke harkoki na waƙa da kuma harkar shi bidiyon. Yau ma kamar kullum ga mu a wata ɗaya daga cikin studio a cikin birnin Katsina da ke unguwar Rahamawa, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin jarumai kuma mawaƙi da ke taka rawar gani a halin yanzu.
To, sunana Haruna Shitu, wanda aka fi sani da Haruna Zango. Ni haifaffen Safana ne, na yi karatun primary school a can, na kuma yi secondary school a nan Sir Usman Nagogo College of Arabic, wanda daga nan kuma ban dasa da karatu ba sai na faɗo a sana'a irin ta waƙa nake damawa kawowa yanzu.
A matsayinka na jarumi wanda yake yunƙurin tashi da ƙafafun shi a halin yanzu, me ya ja hankalinka ya zuwa harkoki na waƙa?
To, gaskiya na fahimci cewa waƙa sana'a ce kuma wadda mutum zai iya zama da ƙafafun shi. Wannan ya ja ra'ayina sosai, na ga cewa to bari in shiga ciki ni ma a dama da ni.
Kasancewar yanzu ka fara shiga harkar waƙa ko dai ka ɗau tsawon lokaci, za ka iya bayyana mana ko misalin waƙoƙi nawa ka gabatar?
Eh to, na ɗauki tsawon lokaci a cikin wannan sana'a, sannan kuma aƙalla yanzu za a iya samun waƙoƙina da suka kai kimanin 400 ko 350 haka.
Haka zalika, wane irin waƙoƙi kake gabatarwa ne?
To, waƙoƙin Hausa nake yi, sun haɗa da siyasa ne, aure, soyayya, ga su nan dai indai aka ce waƙa ce ta Hausa ba wadda bana iya yi.
Yanayin zama wani bai kasancewa tashi ɗaya a lokaci guda. Shin ko kana da wani ubangida da ka koyi aiki tare da shi?
Eh, ina da ubangida wanda na koyi aiki a wurin shi.
Ya yanayin zamantakewar ka da shi?
Eh, gaskiya mun yi zama na amana da shi, wanda daga baya har ya zo ni kuma Allah ya bani iko ni ma yanzu ina ƙarƙashin studio na ne nake gabatar da ayyuka kamar yadda na zauna a wurinsa yanzu to ina a wurina ne.
Shekarar ka nawa da fara zama da ƙafafunka?
Eh to, yanzu ina kimanin shekara 2 kenan.
Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohi da suke yaye ainihin mawaƙa ko kuma artist a halin yanzu, kuma akwai matsaloli na rashin haɗin kai. Yaya kake kallon wannan al'amari?
A gaskiya matsalar rashin haɗin kai ba ƙaramin matsala ba ce ba. To sai dai ni a yanayin yadda nake al'amura na gaskiya wannan bai sha mun kai ba, saboda ina yin iya ƙoƙari yanda zan yi ni in fahimtar da al'umma abin da nake yi, sannan kuma in kyautata mu'amalata da mutane.
Yanayin zama wani bai kasancewa tashi ɗaya a lokaci guda. Shin ko kana da wani ubangida da ka koyi aiki tare da shi?
Eh, ina da ubangida wanda na koyi aiki a wurin shi.
Ya yanayin zamantakewar ka da shi?
Eh, gaskiya mun yi zama na amana da shi, wanda daga baya har ya zo ni kuma Allah ya bani iko ni ma yanzu ina ƙarƙashin studio na ne nake gabatar da ayyuka kamar yadda na zauna a wurinsa yanzu to ina a wurina ne.
Shekarar ka nawa da fara zama da ƙafafunka?
Eh to, yanzu ina kimanin shekara 2 kenan.
Idan muka koma kan batun ƙungiya ta mawaƙan jihar Katsina, yaya kake kallon ita wannan ƙungiya, kuma tana da wani tasiri a halin yanzu?
Eh to, ƙungiyoyi suna da yawa. To amma zan iya cewa ni a cikin wannan ƙungiyoyin ma gaskiya ban tafiya da kowace ƙungiya, ina harkokina ne kawai.
Shin ya kake ganin cewa ba su da wani motsi ne ko suna motsawa ne amma kai ba ruwanka da hidimominsu ne, kana yin naka ne kaɗai?
Ok, to ƙungiya tana da amfani sosai, amma gaskiya ga masu yin ta kamar yadda na faɗa ma cewa ni bana ƙungiya gaskiya. Amma dai su masu yin ta suna ganin amfaninta.
Shin ko akwai garuruwan da kake fita kai ayyuka saɓanin Katsina kaɗai?
Eh, nakan fita garuruwa da dama, to amma dai a garina shine na fi baiwa muhimmanci. Amma nakan je kamar Kano, Kaduna da sauran garuruwa.
Yaya kake kallon sana'ar waƙa a wasu jihohin saɓanin jihar ka ta Katsina?
Gaskiya ina ganin ci gaba sosai wanda zan iya cewa mu a nan ba mu da shi. To amma kuma yanzu na ga cewa su kanmu mutanen namu na jihar Katsina suna fahimtar irin wa'ancan abubuwa da wa'ancan mutane suke.
So idan muka dawo kan bayanin nasarorin da kake ka samu a harkar waƙa, shin me za ka ce?
To, alhamdulillah akwai nasarori da dama wanda mun same su da mun zo ba mu da komai a cikin wannan sana'a. To alhamdulillah yanzu bakin gwargwado muna godiya ga Allah.
Kamar wane irin nasarori kai samu, kaɗan daga cikinsu?
To, Nasarorin da na samu kaɗan daga ciki, na mallaki studio nawa, sannan ina da muhalli nawa, sannan kuma na yi iyali a cikin wannan sana'a. To kaga sai godiya mu da Allah.
Nasara ba ta samuwa sai da ƙalubale. Tashin farko, za ka iya bayyana mana wasu daga cikin ƙalubalen da ka fuskanta kafin ka zauna da ƙafafunka?
Eh to, gaskiya an fuskanci ƙalubale, to amma dama duk abin da ka sani sai haƙuri. Gaskiya mun ga ƙalubale da dama, to amma dai ba mu kalle shi ba, kasancewa mun samu nasara, nasarar kawai ita ce muke kallo kawo yanzu.
Batun jan hankali da sauran mawaƙa na cikin gida, ma'ana jihar Katsina, me za ka ce?
Ina jan hankali ga mawaƙa namu na jihar Katsina da ma baki ɗaya. Yana da kyau a ce mu haɗa kai, domin haɗin kai abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai iya ba mu nasara a duk inda muka dosa a cikin wannan sana'a tamu.
Duk da cewa lokaci na hararen mu, shin yaya batun renon wasu daga cikin matasa domin samar masu aiki daga ɓangaren ka?
To alhamdulillahi, gaskiya yanzu haka muna tare da mutane da dama wanda dalilin mu suna samun alheri a wannan sana'a.
To a gurguje, kamar yadda ka gaya mana cewa ka yi waƙoƙi daban-daban kuma ko za ka iya bayyana mana waƙa da ta fi burge ka tare da ɗan rera mana ita kaɗan?
Eh to, ƙwarai da gaske na yi waƙoƙi da dama sosai kuma duniya tana saurare. To amma a yanzu haka akwai wata waƙa wadda ta kwanta mun a raina, tana cikin sabon kundina da zan fidda. Waƙar ita ce Tubalin Nasara. Karin waƙar kuma shine: Tubalin nasara ne yau na hawo gani zaune, ku raka ni birnin masoya yau zani in miƙa saƙo. Wannan shine sabuwar waƙa ta, ina matuƙar jin daɗin wannan waƙa.
To ita wannan waƙa ta kasance kai ma wata masoyiyarka ne ko wasu al'ummar ka ne kai ma daban?
To wannan waƙa dalilin da ya sa na yi ta, ina samun kiraye-kiraye daga mutane daga cikin gida Najeriya har ma da ƙetare. To dalilin wannan na ga to da me zan saka ma masoya, bari in yi wannan waƙa domin ita ce za ta iya shiga lunguna saƙon da ni kaina ban taɓa zuwa ba, kuma za ta isar man da saƙon da nake so ta isar mun.
So game da haka, wani irin kira za ka yi ga ainihin mawaƙan jihar Katsina don su ga sun zo sun kun haɗa kanku an ciyar da ita wannan tafiya ta mawaƙa gaba tare da samo salo daban-daban na zamani?
Kiran da zan yi shine kamar yadda na faɗa ma, na ga al'ummar mu na jihar Katsina suna yin abubuwa irin wanda nake ganin ana yi Kano ko Kaduna, kamar irin a bidiyon waƙa da makamancinsu ko ma fim. Duk na ga yanzu gaskiya mawaƙan jihar Katsina da jaruman jihar Katsina gaskiya sun ba wannan abun muhimmanci. To ba abin da zan ce sai dai in ƙara ba da shawara cewa mu riƙe sosai mu ci gaba da yi, in sha Allahu akwai nasara tattare da wannan al'amari.
Wane kira za ka yi ga sauran ko ainihin mawaƙa masu tasowa a halin yanzu don su ga cewa sun yi haƙuri, sun jajirce, sun cimma nasara, musamman yadda ka iso wannan tubali?
To kiran da zan yi, haƙuri shine gaba da komai, saboda haƙuri shine muka yi muma muka kawo matsayin da muke ciki. Dan da ba mu yi haƙuri ba to tana iya yiwuwa ƙila ba wata sana'a muke ba wannan ba. To amma da muka jajirce da kau da ido da komi, idan an mana ba daidai ba mu yi haƙuri, shi ya sanya muka kawo wannan lokaci. To kiran da nake yi a gare su, su ma matasa masu tasowa, su yi ta haƙuri. In sha Allahu in dai aka yi haƙuri to akwai nasara.
Daga ƙarshe, wani irin kira za ka yi ga ainihin gwamnatin jihar Katsina don ta ga ta tallafa muku, musamman ku da kuke ganin kuna ganin cewa ya kamata a ce kun tashi kun nema da kanku ba tare da kun dogara da gwamnati ta ba ku aiki ba?
To alhamdulillah, kiran da zan yi ga gwamnati shine gwamnati ta mun san ƙwarai tana taimaka mana, to amma muna ƙara kira gwamnati da ta ƙara taimaka mana domin mu ƙara ciyar da jihar mu gaba akan wannan sana'a tamu, domin sana'a ce wadda muna ba da gudummawa sosai a cikin al'umma. To muna kira gwamnati yawa da samun al'umma aikin yi. In sha Allah muna godiya ƙwarai da gaske, sannan kuma muna godiya ga al'umma maza da mata masoyan mu da ke kallon wannan shiri. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara jagora.